A cewar mazauna yankin, mutane 11 ne aka kashe, bakwai daga cikinsu 'yan CJTF ne, sauran kuma mafarauta ne waɗanda suka ɓace daga baya kuma aka samo gawawwakinsu a jeji. Al'ummar Warabe dai ba ta da sansanin soji na dindindin, hakan ya sa CJTF ke zama garkuwar farko wajen kare su daga 'yan ta'adda. Shaidu sun ce waɗanda abin ya rutsa da su sun fita neman itace ne lokacin da Boko Haram suka kai hari, kuma maharan sun isa ne a kan babura guda biyar da ke ɗauke da kimanin 'yan bindiga guda 20, ɗauke da muggan makamai, yayin da wasu suka taso a ƙafa. Mafarauta na yankin sun yi musayar wuta da su, amma daga baya aka rinjaye su bayan ƙarewar harsasansu. 'Yan ta'adda sun ƙwace makaman CJTF sannan suka yi amfani da wayoyinsu da suka ƙwace daga waɗanda aka kashe don yaudarar sauran mafarautan suna kiran taimako. Lokacin da goyon baya ya iso, tuni Boko Haram sun riga sun janye da makaman da suka sace. Ga abin da wani mazaunin garin ya bayyana wa manema labarai.
Abin da ya faru, kasan ana sha'anin aikin gona, to shine ɗaya ya je gona sai aka samu suka haɗu da Boko Haram, wannan sai Boko Haram ya zo ya suka kashe shi. To ana saurara aka ce wane wannan fa bai dawo ba fa, ya aka yi? Sai shine sai aka zo aka ce bari su je, shine sai maharba na cikin garin Warabe aka ce bari sun haɗu, suka ce bari su je. Ashe wannan 'yan Boko Haram ɗin sun zauna sun kwanta suka ɓuya sun musu kwanton ɓauna. A wannan gurin ne shine sai suka je ɗaukar gawa, sai suka samu kawai suka buɗa musu wuta. To gashi Boko Haram su suna da manya-manyan bindiga ne. Waɗannan kuma daga pumping action she AK ne a hannunsu. To daga nan ne shine aka zo aka kakkashe su. Akwai mutane uku wanda suka ɓace, ana tun jiya ana jiran su ba a gansu ba. To da yau suka shiga cikin dajin aka je aka samu kuma mutum uku, shine ya zama mutum 11 kenan wanda suka rasa rayukansu.
Maƙwabta garin Warabe sun ce sansanin soji mafi kusa da su yana Pulka, kusan kilomita 7, yayin da garin Gwoza ke da nisan kilomita 15. Sun kuma koka cewa rashin sojoji a Warabe na barin su cikin haɗari a lokutan hare-hare. Wannan hari dai ya sake jaddada rashin tsaro da ke ci gaba a jihar Borno, kusan shekaru 17 bayan ɓarkewar rikicin Boko Haram, tare da nuna haɗarin da 'yan sa-kai ke fuskanta a matsayin garkuwar farko ga al'ummominsu. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.